اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 17 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 16 ga watan 7, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko dai mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu dai muna cikin wannan wato kashi na biyu, goron sallah kashi na biyu, sana cikin wannan littafi 63 qissa min nihayati zalimin. Ranar mun ji namba ta 42, wanda aka yanka shi a cikin bacci ko saboda yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau ga wani nan, namba ta 43 yana jin zamu ko a ba mun gama wannan. 44, yanhaqu min qabrihi kama yanhaqul himar. Wani yana ihu a cikin kabarinsa kamar yadda jaki ke ihu. Sunan kukan jaki ihu ko? Ko ya sunan shi? Na? Jaki ihu yake ai ko? Wala Aminu, me jaki yake yi? Na? Yawwa. Ai kowane da sunan shi. Ehe. Wane ne ke yin boda? Ba boda fa ta marawar gari. Yau, to kaji wanda suka kowane da to in ba ka ce ma saniya tana, dai ka ce saniya na boda, jaki kuma yana ihu, raƙumi fa ko yana gaza. Yawwa, shine ma wanda ya fi gaza, shi ya fi. Doki fa? Ehen, kaji na shi ko? To ina ga wasu inda kai ba ka san wannan ko? To yawwa, to ga wani wanda raƙumi ke yi. Eh, gaza shi ma raƙumi. Wai da shi ba ke faɗi, da shi ba iya ke faɗi. To akuya fa, ita me take? Eh, to a ga raƙumi baka sani ba, a ga raƙumi gunza yake yi. Eh, kaji ba gumza ta daira ba yaran yan Kaduna. Eh, amali. Eh, sai akuya. Eh, ka manta ko? Eh, to da ka tuna ka ga wala. So naka jaki yana yin gaza, shi yana gaza kamar yadda jaki ke yi. Kullun sai aji ya leko daga kabari ya yi gaza irin kukan jaki. Me ya haifar da wannan? Shine abin da zamu gani. Kuma wallahi idan muka kalli karatun nan ba ya aiki da shi ba ko, wanda za su yi gazan nan suna da yawa. Bari mu ji karatun tukuna, sannan kowa ya auna na ji ya ga me ya kawo wancan ɗin ke gaza. Kuma ku kalli yadda rayuwa take a wannan yanayin, ku ga hanya ba za a samu masu gaza ba, ko sai sun haɗa ma da gunzan ma'uhu su na jaki su na raƙumi. Na ihu, an ce ihu da za ka ce gaza shi fi zama nashi ya fi zama in ka ga dama ka ce in ka ga dama, amma ihu ai mutane ke ihu. To ihu na ɗan adam ne ihu, amma wancan da Malam Ali Alhaji Ali ya faɗi ya fi zama daidai, gazar jaki, raƙumi kuma gumza. Wannan abin nan ba duka kowane da sunan kukan shi. Ehe, suna na akuya ne muka mance. Malam Aminu, kai ne monita, kai za ka ga wani da na ina nata kuka nata kuka akuya ta ce akuya na kuka, tunkiya fa. To kukan ba da sunan kukansu ba, yadda ka san shi da larabci ka tafi can zaka ji kowane nan in an zo da larabci kowane da sunansa. Kamar yadda ka ga saniyan can da aka yi magana aka ce khuwar take yi nata wannan ne. To aka kuma kaga mu ma muna da shi haka akuya, wannan ta ba'ar, wannan ta kaza, kowane da sunan shi da nashi. Illa ya ka sai an koma littafin sarfu. A littafin sarfu sai da ya faɗi dabbobi, ya faɗi kowa ga shi ga kukan shi, ga shi ga kukan shi, ga shi ga kukan shi. Kuma mun baro shi a ibtida'iya, yanzu mun mance. Ba shi kenan na ka je gida ka ɗauki littafin yan yara kai wasu wayo, kai ku kawo littafin nan naku na mabadi sarfu mu gani.
Ko daga nan ka lalle ka zaka ga kowa da irin sun faɗi su, har tsuntsaye, wannan tsuntsu ga irin kukan shi, wannan tsuntsu ga irin. An sun gama na dabbobi masu kawa huɗu, da kuma suka yi na masu tsuntsaye masu tashi, ga kukan kowane, ga sunan shi, ga hoton shi, ga kukan shi, irin kukan shi, irin yadda yake kuka. To ala ta halin kada mu ci lokaci. Rawal Asbuhani rahimahullahu ta'ala, wannan babban malami ya ruwaito, Imamul Asbuhani wa ghairuhu, da waninsa sun ruwaito. Wa qad haddatha bihi Abul Abbas al-Asam, wani wanda ake ce ma Abul Abbas al-Asam ya ba da labari, kuma ya ba da wannan labarin bin mashhadin min al-huffaz, a gaban jigajigan malaman hadisi ya ba da labari wannan magana. Kun gane abin nan ne? Sai da ya zo gaban manya-manyan malaman da aka sani, wanda yawancinsu kowane yana da hadisai karanci sama da 100,000 a ka, ya zo ya ba da labarin gaban shi, ba wanda ya masa musu. Me za ka yi? Za ka barkuta abin ai ka barkuta komi a tsale shaka nan, yawwa, in kai nan kenan ka fita. Sau da haka wannan ya ba da labari gaban malaman nan, ba wanda ya masa musu wannan labarin da za mu faɗi. Falam yanki ruhu, ba wanda ya ce hadisin nan bai san shi ba, aka yi mai musu, saboda hadisi ne ya shahara, an san shi. Annal Awam bin Hawshab, akwai wani wanda ake ce ma Awam bin Hawshab, qala, shi ke ba da labarin, ya ce nazaltu marratan hayyan, wata rana na sauka a wata unguwa, na yi tafiya sai na sauka wani wuri. Wa ila janibi dhalika alhayy maqabara, a gefen wannan unguwa akwai makabarta. Shi mai ba da labari, ya sunan shi? Al-Awam bin Hawshab ko? Yace ya sauka wata rana, yayi tafiya sai ya sauka wata unguwa. Wa ila janibi dhalika alhayy maqabara, a gefen wannan unguwa akwai makabarta. Falamma kana ba'd al-'asr, ina nan a unguwan bayan la'asar na yi a lokacin, in shaqqa minha qabarun, sai wani kabari kawai ya tsage bayan la'asar, sai ya ga kabari ya fashe ya buɗe. Fa kharaja rajulun ra'sahu ra'sa himarin wa jasaduhu jasada insanin, sai na ga wani mutum ya leko daga kabarin nan, kan shi irin na jaki amma jikin shi kuma irin na 'yan adam. Gashi da sifa biyu, da kan jaki amma kuma da jiki irin na 'yan adam. Menene wannan abu ya faru? Allah, wannan mutum ya ce ga yadda aka yi, la'asar na yi kabari ya fashe, sai ga mutum ya leko daga kabari, kai kan jaki amma jiki irin na 'yan adam. Fanahaka thalatha nahaqatin thumma intabaqa alaihi alqabru, yayi gaza so uku, kuka irin na jaki, ma mutum bai riƙe wannan din ba, yayi kuka irin yadda jaki ke kuka, yayi ɗaya, ya ƙara na biyu, ya ƙara na uku, sai na kabari ya rufe shi kuma ya koma cikin kabari. Ya fito ko? A'a, da ya ga wannan, fa'iza ajuzun tagzilu sha'ran aw sufan, faqalat imra'atun, sai ga wata mata ita kuma tana kaɗi. An san kaɗi ko? Inda ka ce wannan ma ka sani ko? Ka san kaɗi? Me kaɗi? Sai na kore ka waje ana faɗa abu baka sani ba, ka wani haka da kai, to menene haka? Eh kenan, to amsa za ka ba da har ƴan uwanka nuha su ji, ka san kaɗi? Me kaɗi? Motsa hannu? Yawwa, kaɗin kake yi ko? Ehe, ta da ya sani, ya san kaɗi. Sai ga wata tsohuwa tana kaɗi, tana kaɗa wani zare ko kuma tana kaɗa wani gashin sufi. Faƙalat imra'a, sai wata mata ita kuma ta kalle ni, ta nuna waccan matan, ta ce tara tilkal mar'a a tilkal ajus, kaga waccan tsohuwa? Kamar ta nuna mai ko ga tsohuwa can na wannan, ita ta kalla ta ce mai kaga waccan matan, ka ganta can? Qultu ma laha, na ce me ya same ta? Ita mai kaɗin aka nuna mai ko kaga waccan matan da ke kaɗin nan? Wata ta nuna mai, ita matan ta nuna mai, ta ce kaga waccan matai da ka gani can wadda take kaɗin nan? Sai shi wanda yake ake ba labari ya ce me ya faru da ita, me ya faru? Qalat tilka ummu hadha, ta ce waccan matan ita ce uwan wannan mai ihun nan da kaga ya fito daga kabari yana kuwa, ita ce maman shi, ta uwar shi ce waccan matan mai kaɗi, ita ce maman wanda ya fito ya kuka sau uku nan daga cikin kabari sannan ya koma. Shi ko da ya ji haka Ya ce qultu wa ma kanat qadiyatuhu, menene hukuncinsa, me ya faru, menene ya faru har ya faru, menene labari, dan taƙaice man labari. Qalat kana yashrabu al-khamra, ya ce shi wannan da kaga ya fito daga cikin kabarin nan yana shan giya ne, abun maye yake sha. Fa idza raha taqulu lahu ummuhu, idan ya yammaci ya dawo ya bugu ya je ya sha abun mayen ya sha ya bugu ya dawo, sai kawai sai mamansa ta ce mai ya bunayya yattaqillah, ta ce ya ɗana ka ji tsoron Allah, wala tashrabu hadha al-khamr, ka daina shan giyan nan da kake sha, ba daidai ba ne. Mamansa kenan ta ne masa magana ko? Shi kuma fa yaqulu laha, in ta mai wannan maganan ta mai cewa ka ji tsoron Allah ka daina sha, sai ya ce innama anti tanhiqina kama yanhiqul himar, ya ce ni fa abin da kike faɗi ba na jin shi, bai da bambanci da ihun jaki, kaman kukan jaki nike ji. Wannan maganan da kike min kina kuka ne kaman kukan jaki, haka nike ji maganan ki. Wato maganan ta maganan banza ce ko? Kun ji abin da yake cewa. Sai ya ba maman amsa ya ce mata kina maganan ki bata da bambanci da kukan jaki, kawai ni shi nike jin maganan ki. Famata ba'da al-asr, ana nan wata rana ko sai ya mutu bayan sallar la'asar. Kaga daidai lokacin da ya mutu kenan, ya mutu bayan sallar la'asar. Saboda haka shine sai ta ce qalat, sai ita wannan ta ce fa huwa yashaqqu anhu al-qabr ay inda al-asr kulla yawmin. Saboda haka shi yasa daidai sadda ya mutun nan da aka sa shi kabari, yanzu kabarin yana tsagewa koyaushe bayan la'asar sai kabarin ya buɗe sai ya fito shi kuma fayanhaq, sai shi ma ya riƙa yin ihu thalatha nahiqatin naqatin thumma yantabiqu alaihi alqabr, sai ya fito ya ihu so uku sannan kabari ya ƙara rufe shi, tunda da ya ce maman shi na kukan jaki. Ya fito? To kun ji. To yanzu mutane nawa ne suke masu ko ba su ce haka ba? Ni fa na baku labari ran nan na unguwar sarki aka tashi aka yi nasiha, wani ba ma wai magana ya ce maman shi wai tana kaza ba, ajiyan 1000 ya bata, ya dawo ya ce ina 1000n shi, ta ce ya yi haƙuri, ta kashe 500 a ciki, buƙata ta taso mata ta kashe 500, ya yi haƙuri ya anshi 500, in yamma ta yi ɗan uwan shi ya zo za ta nemi 500 ta bashi, da Allah ya yi haƙuri. Ya ce ina kika kashe man kuɗi? Ce wallahi sai ta fito da 500 ɗin nan yanzu ta bashi. Ta ce ni ko ina zan fito da 500, buƙata ta sa na kashe ta, ina na san haka zaka da ban taɓa ma kuɗi. Ya ce shi dai kawai yanzu duk inda za ta nemo 500 wallahi ta nemo 500 ɗin nan ta cika mai yanshi 1000 nan yanzu. Ta ce ba inda za ta nemo ta, ya yi haƙuri ya yanshi 500, ya yi haƙuri ya yanshi 500, in yamma ta yi ɗan uwan shi ya dawo za ta roƙai 500 sai ya ba ta ta bashi. Ɗan uwan shi kuma kun ji fa ɗan uwan shi ta ce za ta roƙai ya bashi ya ba ta 500 ta maida mai da kuɗin shi, ya yi haƙuri ya yanshi wannan. Sai ya ce yana zuwa. Ashe da ya ce yana zuwan nan kawai zuwa ya zaure ya ɗauko taɓarya ya ce ban 1000 na. Haba, ta ce ina ta ganta, ya same ta ya mazge ta da taɓaryan nan, ya biye ta bugu, sai da makwabta suka zo suka ƙwace ta. A lokacin da malami yake maganan ya ce jiya da daddare ne suka je shari'a abun, yanzu haka a lokacin da yake ba da magana ya ce tana asibiti, maman kwanci asibiti, ya gwaggwauza mata taɓarya saboda 500. To kun ji. Kada ku manta na taɓa kawo muku muka karanta wani littafi na har na photocopy na raba muku, shi ma shigen irin wannan, wani mamansa ce shi ma a cikin watan Sha'aban ya zo ƙarshe watan 30 ya cika, kun ga washe gari azumi za a ɗauka, shi kuma ya dawo gida a buge. Ta ce mashi habawa ne, yanzu gobe za a tashi da azumi, kai ka zo a buge, kuma gobe yau wata 30 gobe za a tashi da azumi, kowa na shirin azumi yana shirin yadda zai samu ya samu bautan Allah, kai ka zo gida a buge. Kawai ta mai magana ya ce ta mai shiru, kawai can da ta ƙara magana kawai sai ya bankaɗe ta, ya bankaɗe ta ta faɗa kan tandar waina ta ƙone. Wannan ƙuna ta yi zafi har ta mutu dalilin wannan ƙonewa. Matar shi ta ga ya bankaɗe maman shi bisa tanda, ita ta zo ta kama shi a lokacin ta tura shi cikin ɗaki, ta kulle ɗakin, ta kulle shi a ciki don kada ya yi abin da zai wuce wannan. Maman ta mutu, ya fito da safe, mama ta mutu, ya tura ta kan tanda ta mutu. To shine ya kalli abin da ya matar ta bashi labari, ta ce ga fa abin da kai, ga ta'asar da kai da daddare. Ya ce ta Lalle ko yayi babbar ta'asa. Saboda haka sai ya huda nan ɗin shi, ya ɗaura hannun da ya bugi maman da shi tukuna farko. Sannan yana da raƙuma, yana da kuɗi, ya ce ai ba abin da zai yanzu banda ya fita daga dukiyar shi ma gaba ɗaya sadaukar da ita. Ai lalle yayi babban laifi. To ina ma zai tafi ya tuba? Shi kuma ya tafi ya nufi can. To a wannan inda ya je wajen Makan nan ya shiga, sai da ya shekara 40 yana aikin haji kowace shekara. Amma sai kawai bayan Allah in sun zo aikin Makka, sai kawai wani daga cikinsu sai ya mafarki a ce ka tafi cikin wancan tsohon ginin nan akwai wani bawa. Farko mutum zai mafarki ne cewa an karɓi aikin hajjin kowa sai na mutum ɗaya. Sai mutum ya ji tsoro ko shine mutum ɗayan. Sai a ce ba kai ba ne, wani ne yana can cikin wancan rubabben ginin, ka je za ka tadda shi a wurin. Kaji kaji kaji, sai ya tafi wurin ya je ya tadda shi, sai ya tambaye kai ko me laifin da kai? Na yi mafarki an ce ga sunanka daga Khurasan ka taho aikin, shekara kaza ke dan kana zuwa aikin hajji, amma an ce an karɓa na kowa banda naka, kai ko mi kai ma Allah? Sai kwashe labari ya bashi, ya ce inna ya tashi ruga da gudu, ya ce ai kai zama da kai ma masifa za ta sauka. Sai gudu. Ana ta yin haka aka shekara, aka shiga shekara ta 40, shine Malik bin Dinar ya zo aikin Makka, shi ma ya ga irin wannan mafarkin, ya yi ta kuka yana tsammanin shi ne an karɓi na kowa banda nashi. Aka ce a cika je tsohon yinin can. Ya je ya gan shi a wajen, yana ganin shi ya ce kai ma ka zo ka bani labari ba karɓi aiki na ba, kai ko me labarin ka? Ya kwashe labari ya ba shi ma ya tashi ya ruga, zai ruga, ya ce dan Allah, ya ce shi dai, ya ce ka, ya fashe da kuka shi mai abun, ya ce ai kai zama da kai masifa ne za ta kama in mutum yana zaune da kai, duk masifa za ta iya faɗuwa ta da shi saboda laifin da kai. Shi ne aka ce daga nan sai shi Malik bin Dinar da aka zo Allah ya sa shi ne ƙarshen al'amarin, sai ya ƙara yin mafarki da daddare, aka ce ka tafi wurin wannan bawan ka gaya mai, ka ce ya yi kuka yau shekara 40 kenan yana kuka, yana bauta, yana aikin hajji, ana ta cewa ba a karɓa mai ba, to yanzu Allah ya karɓi tubar shi. Ce amma dai ka gaya mai dalilin ansan tuban, ranar kiyama za a zo da shi a ɗaɗɗaure cikin maruruwa, sai maman shi kuma ta gan shi. Maman nan idan ta gan shi za a tafi wuta da shi, ta ce ya Allah, in dai saboda ni ne na yafi, a ƙyale mai, a ƙyale shi. Ku ji uwa ta ce in dai saboda ita ne ta yafe. Sai Allah ya ce a'a, za a karɓi tubar shi, amma na yi rantsuwa duk wanda ya irin wannan laifin, ya ce na rantse ko Annabi Ibrahim ne wannan laifin, wallahi sai an kai shi wuta ya kwana 3. Wanda duk ya sha kayan maye sannan ya kashe mutum, ba ma wai mutum ɗin ba, kuma ya kashe mahaifiyarsa ko mahaifinsa ya bugu, wanda duk ya sha kayan maye ya kashe wani musulmi, wallahi ko ya tuba sai ya kwana 3 a wuta. Aka ce ko Annabi Ibrahim ne. Saboda haka wannan saƙon kuma ku isar mutane su ji. Ba mutum da gangan sai ya tashi ya ɗauki abin maye ya sha, wai dama ya sha ma wani, ya samu almakashi ya daɓa ma mutum a wuya, ɗan uwansa ya kashe shi, kuma ya ce wai abin nan ne. Wallahi kun ji abin da aka ce. Kuma littafi ne na hannun mu, mutu ya musu sai mu ɗauko littafin mu nuna mai. Tunda yanzu wani da an tashi sai ya tafi wurin wani malamin sai ya ce a hadisin ma bai inganta ba, shikenan sai ya ci gaba da kashe mutane. To da kuka je can ya inganta ma shi a can. Littafi ne yana nan. A cikin littafin mun karanta wannan, to kun ji sakamakon shi. Aka ce wani shi kuma baban shi mai wa'azi ko ya mai nasiha, ya mai ya duddoke baban. Shi ma ya nadama, ya ce ya yi nadama yanzu, amma ba abin da za a yi inda ya zazzagi baban nan. Sai ya tafi shi kuma ya je aikin Makka. Ya je aikin Makka, ya ce ya Allah, ɗana da na haifa ya ɗaga hannu ya doke ni. Ya Allah, wannan hannun da ya dokan da shi, Allah kakkaba shi riƙa amfani da hannun nan da ya dokan. Sai hannun shi ya shanye. Ya zo ya ga komi ya lalace, ga gaɓoɓi sun lankwashe, ga komi, ya koma ya dinga kuka yana roƙon baban. Baban nan ya ce to ni dai ka dokan kuma na kasa haƙuri, Da na je aikin Makka, jikin na tsaya jikin Hajarul Aswad, na tsaya maqam, na yi addu'a cewa yadda ka dokan, ka ɗaga hannun nan ka dokan, Allah ya ma abin da ya dace da wannan duka da kai man, shi yasa ka shanye. Dan haka yanzu kana so in yafe ma, sai ka zo ka mu tafi can inda na je na yi roƙon aka yi ma, in je kuma in roƙa a can, in ce na yi ma afuwa, kuma in nemi tuba, mu nemi mu tuba duka, Allah ya ma afuwa, tunda ina jin tausan ka ne ma, ba ni son halin da nake ganin ka ci. Aka ce a zo a tafi. Ya nemi abun hawa, ya nemi guzuri, ya nemi komi, a tafi da baban a je can wurin abun nan ba. An tafi, kan hanya wani tsuntsu ya ba godiyar da abun nan ɗinsu da suke kai, abun hawa ya firgita kawai ya yadda baban. Baban nan ya faɗo taka kawai ya mutu. Ba tafi ba kai can ba. Ya rasa abin da ke masa daɗi. To shine ya tafi, ya je can, shi ya tafi Makan ya ƙarasa a kan shi. Ali bin Abi Talib radiyallahu an ya zo aikin Makka da shi da 'ya'yansa, sai suka ji mutumin nan ya liƙe Ka'aba yana kuka, yana faɗin wasu maganganu irin na baitoci yayi masu ban abin nan, yana cewa, "Ya Allah, na tuba, babana na yi masa ba daidai ba, a nan ya zo ya yi roƙo, hannuna ya shanye da ne wannan ɓanna. Yanzu na taho da babana akan ya zo nan wurin inda ya roƙon nan, ya roƙan man afuwarka akan abin da ne, kuma gashi yanzu kafin a zo ga abin da ya faru. Ya Allah, Allah na tuba." Yana kuka, yana kuka. Sai Ali bin Abi Talib ya sa 'ya'yansa ya ce su je su kamo shi. Sai suka kamo shi kusa da shi, ya zaunar da shi, ya ce, "Mai kai kai kau, na ji kukanka a jikin Ka'aba kana irin wannan kuka, menene labarinka?" Ya kwashe labari ya bashi, ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Laifin da ka yi, inda ba dan taso wannan da babanka ya yi da kanshi ba, ya taho akan zai zo ya roƙi Allah ya ma afuwa, da ba ruwanmu da kai, sai dai gudunka, sai a dai a haɗu da kai a wuta." Ce amma ta dalilin wannan zan roƙa ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ma afuwa. Shi ne mai addu'a, ‘ya'yan shi na cewa amin, yana addu'a yana cewa amin, Allah ya warware shi. To kun ji wannan, muna ga shugaban littafin mu nan, yana nan kwance gidan su Malam Abubakar. Ka nemi Malam Abubakar ka samu littafin ka aje. Waɗannan littattafai ne wanda na musamman shi ya kawo mu, suna nan. Ka samu kai photocopy, har photocopy ma fa na yi na ba da nan, sai dai wataƙila wata sanda na ba da kai baka nan. Na ba da yau su da na yau su na waɗannan wuraren na ba da. Saboda haka abin da nake so da in jawo hankalin mu, ya jama'a, wallahi mai hattara da maganar mahaifanmu. Idan naka suna nan raye, to kana nan ala khatarin azim. Idan kuma naka sun wuce, kai ne ma kafi kowa haɗari, domin watakila kai ka riga ka yi jagwalgwalan, ka yi jagwalgwalan, kuma sun mutu ba a warware ba. Amma kaga wanda nashi kenan, kana da sauran dama kai. Wani malami yana magana yake cewa da yawa mutane sukan ɗauka cewa, ko yau ma sai da wani malami ya mana, malamin mu, limamin ya mana wannan nasiha, yake cewa da yawa mutane wani sai ka je yana cewa wai shi ya gama da iyayen shi lafiya. Ya kai kasan ka gama da su lafiya? Ya kai ka sani? Kana je zato. Saboda iyaye suna da wani abu mai wahala. Zai yiwu mahaifiyarka, musamman mahaifiya mace, gara namiji. Kun san dalilin namiji? Shi namijin kana ɗan shi kawai kai mai tsiya, wata rana sai ya zo ya ce ubanka ni za ka ya zazzage, kaga ka gane ka yi laifi. Kun gane wannan? Saboda shi namiji ne. Ba ku fahimce ni ba, ba zagin nike son yi ba, misali nike maku. Namiji shi baka cika mai tsiya ba ya ƙyale ka, yana babanka. Wata rana wani yana cikin gida yana ana aka yi mai ba daidai ba, aka yi ta ba shi haƙuri, yana ni za a yi ma haka, wallahi ba a isa ba. Matar shi ta ruga wurin maman shi, matar shi ta ruga wurin maman shi, da ba haka ake ba. Sannan akwai matan gaske. Kai, kalmar ba ta yi ba ko? Da ka yi mata, da ta yi ma laifi, in ka zabure ta, ka ce ka nemi alaman za ka yi, ta ruga wurin mamanka. Kana bin ta kawai ta ce mama, mama, ta ce kai kai kai, menene mama, ki bari kawai ki bani. Ta ce in ka taba ta ni da kai ne, ka ƙyale ta. Sai ka ce an gama, sai ka tafiya ka ƙyale ta. To wannan makamin in kin rasa shi yanzu, kina da sauran makami guda ɗaya baki sani ba ne. Kun ga hawaye? Kamar yadda Dr. Ahmad, Allah ji kansa, ya gaya mana, ya ce mata suna da makami mai amfani amma ba su amfani da shi. Saboda haka sai su yi amfani da makami da kusasshe kuma ki ci duka.
Duk matar da take da ɗabi'ar ta cewa ta yi kuka idan ba ta ji daɗi ba, ko tana son wani abu ko tana wani abu, ta zauna gaban ka kawai ta yi kuka, ba ta ce komai ba, ta fashe da kuka. In an jima ma ta ƙara yi. Ka fita da safe ta dawo, kawai ta zo gaban ka, ta zauna, ta aje abinci, kaga kawai ta sunkuyar da kai tana kuka. Zai wahala Allah bai taba zuciyarka ba cewa wance menene, ko an baki wani labari ne marar daɗi, na yi maki wani abu ne marar daɗi, da safe kin yi kuka, da rana kin yi kuka, da yamma kuma kin yi kuka, me ke faruwa kike ta kuka? Wannan kukan makami ne, yana karya zuciyar namiji ya ji tausayi. Idan da za a yi ta magana, ya ta mata magana, ko laifi ta yi, ta sunkuyar da kai, ya ta mata magana, ta yi kuka, wannan kukan in ya ɗauko buhu guda na faɗa zai yi, wallahi sai ya rage shi. Da ta fara kukan nan sai ya ji bari ya takaita haka nan. Ko ya yi barazana, ya yi maganganu, in ya fita ya tuna da ta yi ta kukan nan, sai ya ga to kuma wani riba zai ci wadda ta yi kuka, ya nuna ba abin da za ta yi sai dai kukan nan, ya nuna an fi ƙarfinta, ba abin da za ta yi, ba wani abu da zai biyo bayan kukan sai kukan nan da ta yi. To amma yanzu fa sai ta yi ɗamara, wata ta tashi tsakar dare ma ta ce ko ni ko kai. To tun da wanda suka girman nan za su ji ana gaya mata, ana cewa ki kiyayi ta da namiji da daddare yana jin bacci, ko bai riga ya kwanta ba, ki ce ina da magana. Sai 12n dare ta taba ka ta ce tana da magana, kina da magana, bari sai da safe ta ce yanzu za a yi. Kaga tsiya take so a yi kenan. A'a, ki yi haƙuri, ki bari sai da safe, kowace magana ce mun yi, ta ce yanzu za a yi ta. Za ki hana ni bacci, ta ce so nake a kwana zaune. To daga nan me zai na? To kaji ko sai ta ce eh, sai ta ce abu ne. Jarfe 1 na dare ta ce ita za a ƙara mata. To gaskiya ne, wani ba ce manya ba, shi tashi ma da ta tashi wai da ta ji za a auren cayi musamman za a ƙara masu wata da wani cayi, shi tashi ma da ta tashi da ta tada tsiya, sai da ta sa gajeren wando, ta sa t-shirt, wai yana kwance ɗaki kawai ta zo ta yi haka, ta dindim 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 haka ta dinga yi a ƙofar ɗakin nan. Ta ce wallahi yau ba bacci kida eh tana ta bin dirka ƙofar nan da abin nan, ta ce wallahi yau ba za a yi bacci gidan nan ba, kuma ta sa kayan sport na, ta sa gajeren wando da t-shirt. A buge ta ta fita waje da gajeren wando, mutane su ce inna lillahi, mutumin nan matar shi da gajeren wando ya koro ta ƙofar gida, kuma da an nufe ta za ta yi waje da gudu, ka batta kuma nan ta buga ƙofa ta. Na taba gaya maku nan wani da ya kawo ƙara matar shi, ya ce tana faɗin wata kalma, ya ce in kika ƙara faɗin kalman nan za ki gane baki da wayo. Ta ce sai an faɗi. Ya ce in kika ƙara faɗin kalman nan zan mare ki. Ta ce maranni, ta faɗi, shi kuma ya kife ta da mari. Ta ƙara faɗi, ya ƙara kife ta da mari. Ta ƙara faɗi, ya kife ta da mari. Ta ƙara faɗi, ya ƙara, ta ƙara, ya ƙara, ta ƙara, ya ƙara. Malam sai da ya mata mari 10. To yanzu namiji ya mari mace sau 10, marin nan wani namiji, in namiji ne ya mare ka, kai ka mare, linkin shi ne za a yi ma mace. Mace in dai namiji da gaske yake, ya san zai mare ta dama, ba wai kuskure ta yi ba kawai irin ya kai barazana. In dai dama ya riga ya shirya yau sai ya kifa mata mari, wallahi ya basga mata mari sai ta ga taurari, sai ta ga taurari, sai ta ga wuta. Ya marin nan sai ta ga wasu taurari sun wuce kiwu, daga ina suke fitowa, daga ina suke fitowa, amma sai ta ga taurarin nan. To sannan har ya ƙara sau 10. Jikin ba iri ɗaya ba ne. Idan namiji ya doki mace, hannun shi da jikinta ba irinsu ɗaya ba ne, jikin shi ya fi nata ƙarfi. Namiji ne ɗan uwan shi zai doka, ko namijin ne, in namijin namiji ne ya falla ma mari, malam sai kaji kunnen ka ya ma ɗauki. Kama wannan sai da aka mare ta har sau 10. To kaga wannan ba daidai ba ne. To da sai su ruga wurin iyaye, sai iyaye su ce ba za su taɓa ba, ka a taɓa su, su tsere wajen wannan abun nan ɗin nan ba. To kaga yanzu ba wannan. To iyayen nan yanzu ya za a yi? To kaga baba shi wancan na ce maku, sai aka zo ana ta ce mai yayi haƙuri, yana cewa shi ba zai haƙuri ba, yana cewa shi kaman shi za ɓata mare. Matan ta ba da haƙuri, maman shi ta fito an gaya mata cewa ne ka yi haƙuri, ya ce shi ba zai haƙuri ba. Baban na zaure yana ji ana ta fama da shi, sai ya shigo ya ce wai me aka yi ma ne ake ta ce aka yi haƙuri kana ƙin haƙuri? Ya ce ai shi, ya ce kai ɗin banza, to kai Allah sa maka haƙuri, kai ɗin banza, kai ɗin wofi, ha ina nan ma kai wane ne har da kake cewa wai ga ka nan, to ni ne zan ce ga ni nan, kai ɗin banza.
Gani ai in ina nan ba wani wanda zai ce gashi a nan gidan, kai ɗin banza, kai ɗin wofi, kada Allah sa kai haƙurin. Kuma daga nan dole ya waje, kaga baba shi, kaga nashi. To ita uwa ana iya kana mata abin da ba ta so sai ta shiru, ta ƙi faɗi. Sai ta ce idan ta faɗi za a ce ta cika ƙorafi. In akwai matarka a gidan ana yi mata sai ta yi shiru, sai ta ce idan ta riƙa magana zai dalilin ku samu saɓani da matarka, a ce ita ce ta yi dalilin ɓata ma aure. Saboda haka sai ta yi shiru ta ƙi faɗi. To su ma mazan akwai haka ɗin, wani kawai ana mai ba daidai ba kawai ya sani sai ya riƙa ca yaran nan, sai dai ya ce yanzu kamar a ce ka haifi mutum amma baka isa ka gaya mai ba, baka isa ka ce komai ba, ni ma abin da fa yake gani kawai nike. Sai kuma ya shiru daga nan ya ƙyale ka ya bakka. To shine zaka ce an gama lafiya? Idan yana da abin da ya ji daɗi wanda ka faranta mai rai ko bai magana ba, a wurin Allah kana da lada a can aje. Haka mahaifiyarka, idan kana da abin da kai masu ba su ji daɗi ba ko ba su yi magana ba, a wurin Allah yana can aje. Ba su faɗi ba ne amma abin na damun su a rai, to yana can, ba za a ƙyale ka ba. To kaga ko wanda zai kuɓuta sai wanda Allah ya so. So da haka ka zo kai san yadda za a yi kai ta sasantawa nan, in ba su nan yanzu kai ta sadakoki kana tura masu, kai ta sadakoki, kai ta masu addu'a, kai ta girmama, kai ta masu addu'a, ka girmama abokansu, ka girmama abun, duk wani abu da ka san suna na abun nan na alkhairi wanda suka gina, ka ci gaba da dora shi kana ta yi suna ta samun lada. To shikenan za ku warware a can. In kuma suna nan yanzu, to kai ta neman yadda za a warware, ka riƙa zama da su kana dabara, kana yi masu maganganu, kalmomi masu daɗi, cewa mama ko baba, mu fa sai dai ku yafe mana, me kuka yi mana? Ce wallahi ba abin da za mu iya yi mu biya ku abin da kuka yi mana, sai dai mu yi ta'adda muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, abin da kuka yi mana Allah ya saka muku da alkhairi. Mu dai muna so mu yi muku abubuwa, amma abubuwan gashi ne da rayuwa take, amma mu mun sani duk abin da za mu ɗauka mu baku wallahi ba za mu biya abin da kuka yi mana ba. Naka a yafe mana dai, a yi haƙuri, a yayyafe mana dai, a yayyafe mana, a yayyafe mana. To ka nemo ma kanka zaman lafiya. Za mu zo mu ga Abu Huraira idan ya tashi da safe yana nan gaba, sai ya shiga ya yi mamansa sallama, ya ce assalamu alaiki ya umma, ya ce amincin Allah ya tabbata gare ki ya mamana. Sai ya ce ina roƙon Allah, Allah ya maki rahama, ya ji kanki kamar yadda kika ji kaina ina ɗan ƙarami. Sai ta kuma ta ce wa alaikumus salam, ta ce ya ɗana, kai ma ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maka rahama da kamar yadda kai kuma kai man biyayya lokacin da kake babba, yadda kake man da'a kai kuma da girman ka yanzu kake man biyayya, kai kuma Allah ya ma rahama. Jama'a ku kalli fa yadda iyaye suke maɗa, ku kalli fa jariri. Duk yau ɗin nan sai da malamin wannan wa'azi ne babba ya mana yau da asusuba. Jariri malam fa bai ba da notice, iyaye sun sani. Kawai wani lokaci sai an shirya za a kwanta, an shirya kawai sai ce kwa, ce kai, kawai ya hana kowa bacci. Wani lokaci da daddare ko kuma da rana kawai ya dinga share bacci, ya dinga, balle sabon jariri shi ya fi kowa iya tsiya. Da rana malam ya talabta bacci, ya talabta bacci, ya talabta bacci, da daddare kawai tashi da an matsa ya ce kwa, a ce kai, da an motsa shi ya ce kwa. Wannan ta ta fama da shi, wani ta ɗaukai, wani ta saba a nan, ta sa a nan, ta goya a baya, ta ta zazzagawa, ta sa a nan, ta ta zazzagawa, ta ɗaukai, ta zagaya, ta goya a baya, ta ta zagayawa, tana wani bubbuga duwawun. Amma mutumin banza kawai malam ya taso ya girma kawai ya wulaƙanta wadda ta mai wannan. Kai kuma baba ma aka baka jariri, jaririn duk da bai kai wata ɗaya ba ko wata biyu, ni dai ban san ko ku ba, amma baya da daɗin ɗauka. Wallahi in ka ɗaukai malam sai ka ji ka rasa inda za ka riƙe, ta ina za ka riƙe. Wani lokaci sai dai in ka ɗaukai kai haka, kai ma kai raka kaka, su zo su ɗauki abin su kawai. Bai da daɗin ɗauka, ka rasa ta ina za ka riƙe shi. In ka riƙe ta nan ka ji kamar zai cizge, in ka riƙe ta nan ka ji zai cizge, ka hahaɗo da tsumman ka cumumiyo shi, shi kuma in bai ji daɗi ba sai ce kwa, ce kai, ka ƙara ɗago nan wajen ƙara kwa, ce inna kai ku zo ku ɗauka. Tana zuwa kawai ta cafki abinta, shikenan. Ka ga a yadda yake lagwalagwai ɗin nan, kai ka rasa inda za ka riƙe, ita fa hawan ka take mai.
Ta juya shi ta nan ta wanke, ta juya ta nan ta wanke, ta kifa shi bisa ta nan, ta kifa ta nan, tana ƙoƙari ta tattara nan kada ruwa ya shiga mai kunne, ta nan kada sabulu ya shiga mai ido. Wai duk a gama ma mutum wannan abin nan sai ya taso wai ya ɗaga hannu ya doki mahaifiyarsa. Alama ce ta rashin rabo. Kuma kun ga dai yadda abin yake ta faruwa yanzu, gashi nan kala kala. Wani ya zo, ‘'ya'yan su koma su ne iyayen, su ‘'ya'yan ne, iyayen ne ‘'ya'yan. Mace tana da miji, tana da shekarunta, ta zo da sauran shekarunta, mijinta ya mutu, ta gama abin da za ta gama, ta ce za ta yi aure, ɗanta ya ce in ta yi aure sai sun kashe ta ita da mijin. Sau da su ba za ta auri wani ba tun da babansu bai nan. Ita kuma ta ce tana da buƙata auren. Duka waɗannan maganganun ga su nan a kwace-kwace ba kyan gani. Ko mutum maman shi ta mai magana kawai ya tsaki kawai ma ya tafiye shi, bai ma ji maganan ba. Ko ya koma wani wuri ta kira shi, ya kwana da kwanaki tana neman shi, ta gan shi ma da ido ya zo, tana da bukatu ya ki zuwa. Shi kawai dame shi. Kuna nan dai kuka ji labarin wanda ya kifa ma maman shi mari saboda suna gardama da matar shi. Ya ce ma matan yi shiru, matan ba ta yi shiru ba, ke mama yi shiru, maman ta ita ma ba ta yi shiru ba, ya tashi ya kifa maman da mari. Kuma maman da yake ita uwa ce, ta ce ita abin da ya bata mata rai da ya mare ta gaban mutane, da da shi da ita ne kawai ya mare ta a ɗaki, ta ce ba za ta ma gaya ma kowa ba saboda kada mutuncin shi shi ya zube. To kun dai ji wannan, saboda haka kun ji yadda yake ihu kaman jaki. Min suwar birril walidaini, yana daga cikin suran yi ma iyaye biyayya, ga sunan kaman guda uku. Dan wannan darasi ne babba, yana da zaman babin sanan kawai dan ana ba da kissa ne takaitacce. An Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ai ya ce dakhaltul janna, ya ce na shiga aljanna wata rana na je, fa sami'tu minha qira'atal qur'an, sai na ji karatun alqur'ani ana yi a ciki. Fa qultu man hadha, na ce wane ne yake wannan karatun nan? Faqila Harithatu bin Nu'man, aka ce wani ne da ake ce ma Haritha dan Nu'man. Yace qala, ya ce wannan sai annabi ya ce kadhalikumul bir. Wannan kafin ɗin nan don mace ita ma kuskure ne wajen aka ce kadhalikama ba zai karantu ba, kadhalikumul bir ne. Kun ga nan can yayi daidai, kadhalikumul bir, shi mai da'an nan ne, wannan mai biyayyan nan ne, wannan mai biyayyan nan ne ga mamansa. Wa kana radiyallahu anha yufalli ra'sa ummihi, ko ai na'am, wa kana mi wa kana radiyallahu anhu, ko shi ya kasance shi yake tsefe ma mamansa kai, ya gyara mata shi, wa yut'imuha bi yadihi, sannan ya ciyar da ita da hannunsa kuma. In za ta gyara gashi ya gyara mata, ya gyara mata, ya gyara mata, sannan kuma ma haka nan ya ɗauke ta ya sa shi, ya sa ta akan, shine yufalli, ya ɗauko ta ya sa bisa ƙawahun shi, kan tana bisa ƙawahun shi, ya juyar da ita tana, ya sa mata tana, ya sa mata tana. Kunji haka yake ma maman shi. Saboda haka shi yake ciyar da ita abinci da hannunsa. Me ya tuna? Sanda take bashi da abaki shi ma, sanda yake ɗan ƙarami, maman shi ta ɗauka ta bashi, ta ɗauka ta sa mai a jiki. Kai gaskiya mutumin da ya wulaƙanta mahaifansa bai da rabo ne kawai. Ku duba fa mama, idan za ta ba yaro fa abu, in za ta ba shi shayi, sai fa ta kurɓa. Wata ma ni abin da na ƙara gani ma, wata in ta sa shi cikin feeding bottle, a ina take gwada? A fuskarta take gwada. Wallahi a fuskarta za ta ɗauko shayin nan, sai ta ɗauka ta liƙa a fuskarta, ta ji da zafi. In ta ji yayi zafi a fuskarta, to shayin nan yana da zafi, ba zai shawo ba kenan wurin yaron. A fuska fa, a fuskarta. Wallahi in ta ɗauko shayin nan, wata ta liƙa shi a fuska, in ta ji da zafi a fuska, ba nan ba, ba nan ba, saboda fuska ta fi ko ina saurin jin zafi. Saboda haka in ta tashi sai ta rasa inda za ta liƙa shi sai a fuskarta. Yana cikin feeding bottle, sai ta ɗauko ta liƙa a fuskarta ta ji. In ta ji da zafi ta ce kai da zafi, sai ta ƙara fifitawa, ta sheƙa, ta sheƙa, ta sheƙa, ta sheƙa, ta ƙara gwadawa ta ji, eh wato yanzu zai shawo. Dan ta ɗauka ta ba, yana ƙara yin kwa, ce kai da zafi. Idan abinci ne, tana son abincin nan saboda ɗan ya ci, sai tana son yaji, sai ta ƙi sawa. Shi gaskiya ba za ta sa yaji ba, kada ta yaron ta ya zo ci ba zai iya ci ba. In ta zo sai ta gwada, in ta ɗauko wanda za ta sa, ta sa a bakinta, ta ɗanɗana, ta katse, ta gyara, ta gano cewa akwai yaji, to sai ta ƙi bashi, ko kuma ta nemo ruwa kusa, ga ruwa ga abin tun da yana so ya isa ci, ga ruwa ga wannan.
Sannan ta bashi. Yayi ta ci, yayi ta ci, yayi ta ci, yana ci tana goge mai baki, yana ci tana sawa abu tana goge mai baki. Wani har da wata ɗamara gare a wuya, ta ɗaura mai a wuya kada ya bata jikin shi. Yana ci yana ta kwance abin nan, ta ce alhamdulillah, ya ta ɗebo ruwa ta goggoge nan ɗin ta sakai. Yana nan, yana nan ya girma. God. Yau kaji fa shi na so faɗi. In yana mura aka rasa abin da za a hancin ya toshe, ta ji kwakwa kwakwa kwakwa, ta ce ai wannan hancin ya toshe, sai ta sa nata bakin ta tsotso wannan majine daga cikin wannan taɓaɓɓen hancin nashi. Malam ta kwatso ta kwakwalo ta gaba ɗaya ta furzar waje, duk dan shi saboda ya ci gaba da rayuwa. Amma ya tashi ya sa hannu ya buge wannan, ya buge ta. Akwai masifan mutum ma ba sai jira ba, ko ma ba ce mai komi ba, wannan ai masifa ta riga ta shafi mutum. Allah tsare mu. Wa kana Muhammad bin Munkadir yada khaddahu bil ardi thumma yaqulu li ummihi. Kujito wanda suka san darajar mahaifansu. Muhammad bin Munkadir akan ce idan ya zo gaban maman shi, sa fuskar shi yake a ƙasa, ya kwantar da fuskan, sannan ya ce ma mamansa da'i qadamaki alai, ya ce ɗauki ƙafa ki taka ni dan in riƙa jin har yanzu ni ba kowa ba ne a gabanki. Ku ji, zai kwanta ya sa fuskar shi a ƙasa, ya kifa fuskar a ƙasa, ya ce ɗauki ƙafar ki taka, saboda in san har yanzu ni ɗanki ne, ni ba kowa ba ne gabanki. Bayan sannan ya zama jijjigen da in ya taho kan hanya dole kowa ya tashi ya biyo shi ma kawai saboda abun nan. Amma ya tafi gaban maman shi sai ya je ya sa fuskar shi a ƙasa ya ce tashi taka, saboda har yanzu in san ni ɗanki ne, ba kowa ba ne ni a gabanki, ni ba kowa ba ne. To kun ji, sai mu auna karatun mu gani, kuma kalli yadda 'ya'ya ke ma mahaifansu yanzu, musamman ma sun fi rena mahaifa mata, fi rena mahaifa mata. Saboda baba wani lokaci shi sai maka dukan tsiya, in dai baka ko baka wuce bugun nan ba, wani lokacin ya ga kawai ka abun nan da can kawai ne, sai ya nemo ko karar shi kawai, ko ya ɗauko gora shi ni za ka yi rashin mutunci. Ko kuma wani lokaci da can, ai da can sadda ake da abun nan ɗin, in kai takaman ka yi ma mahaifinku rashin mutunci, abokanka ma na cikin unguwa sai wanda ko ya kamata fa koya mai darasi, dan irin rashin mutuncin da yake babansu bai kamata mu bari muna kallo ana yin irin wannan ba. To amma yanzu fa sai gayyato su ma su yi ma tare. To ku auna ku ga yadda abubuwa ke faruwa yanzu na tarbiyya. Kuma karatun nan to za su ma yadda su ji. Wa kana Abu Huraira, Abu Huraira ya kasance, shine maganan da muka, idza ghada min manzilihi, idan ya tashi daga safe daga gidan shi, labisa thiyabahu, sai ya sa kayan shi, yayi kwalliya, ya sa kaya masu kyau, ba zuwa yake ma wajen maman gaje-gaje ba, sai yayi kwalliya. Labisa thiyab thumma waqafa ala babi ummihi, sai ya zo ƙofar ɗakin mamansa, ya fa yaqul, idan zai fita ya tsaya bakin ƙofar ta, ya ce assalamu alayki ya umma, ya ummata, ya ce abincin Allah ya tabbata gare ki ya mamana, wa rahmatullahi wa barakatuh. Aka yake ce maman shi assalamu alayki ya ummata wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatarudda alaihi mithla dhalika, sai ta maida mai ita ma ta ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh ya ibnata. Shi ma ta ansa mai wannan ya ibni, ko sai shi ya bunayya, ta ansa mai wannan. Sannan fa yaqulu jazakillahu anni khairan kama rabbat ko rabbaitini saghiran, ya ce abin nan, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya saka maki da alkhairi, amma kama ko rabitini ay saghiran, rabbaitini saghiran, kamar yanda kika rene ni ina dan ƙarami, kima Allah ya saka maki da alkhairi. Fataqulu wa anta ya bunayya, tace kai ma ya ɗana haka, fajazakallahu anni khairan, Allah ya saka ma da alkhairi, kama barartani kabiran kabiratan, kamar yadda kai kuma kai man da'a kana da girman ka, kai kuma Allah ya ma, kai ma Allah ya ma rahama. Kun ga wannan bai gama shine wanda za a ce ya samu abun nan. Thumma yakhruju, daga nan ne zai fita, kuma kullun sai yayi wannan. Fa idza raja'a qala mithla dhalika, idan ya dawo ma da yamma haka zai koma ya mata, ya ƙara mata sallama, ya dawo ya ƙara maimaita maganan nan, ya ce amincin Allah ya tabbata gare ki, ya ji kanki, maki albarka mama, ya saka maki da alkhairi kamar yadda kika rene ni ina dan ƙarami. Ita kuma ta ansa sallama, ita ma ta ce kai ma Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Ya ma rahama kamar ya saka ma da alkhairi kamar yadda kai man da'a bararta ne, kai kuma kana da girman ka kai man da'a. Ya fito 50 da 45. Intiqamullahi li awliyaihi, Allah yakan ɗauko fansa ga masoyansa. Idan aka zo aka ce ka taɓa masoyin Allah ko kin taɓa masoyin Allah tabaraka wa ta'ala, to Allah ne zai ɗauko fansan wannan abin, shi zai rama musu. An Muhammad bin Sirin, an samo daga Muhammad bin Sirin, a ƙasan na akwai namba, rahimahullahu ta'ala, wato shine ke cewa shine Muhammad bin Sirin al-Imam Rabbani, malami ne wanda yake jijjige ne daga cikin jigajigan bayan Allah, sahibu ta'bir, wanda yake yana da maganganu masu ban sha'awa da kyau. Maula Anas bin Malik, asalinsa bararre ne na Anas bin Malik. Shi ko Anas bin Malik radiyallahu anhu sahabin manzon Allah, adaraka 30 sahabiyan. Wannan malami ya riski, Muhammad bin Sirin ya riski sahabbai har guda 30 daga cikin sahabban manzon Allah, duk ya gansu, ya yi karatu wurinsu. Kana nasijun wahdahu, shi kanshi wani jijjike ne da kanshi shi kadai. Qala Abu Awana, Abu Awana yana cewa ra'aitu Muhammad bin Sirin marratan fi suq, naga Muhammad bin Sirin a kasuwa wata rana, falamma ra'ahu ahad, fama ra'ahu ahadun, babu wani wanda zai ganshi a kasuwan nan illa zakara Allah ta'ala, face ya fara ambaton Allah, saboda yana tunatar da mutane ambaton Allah. In an ganshi kawai shi kanshi ma wata alama ce na cewa da an ganshi kawai ka fara tasbihi kawai, saboda yadda yake yawan ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Yana nan cikin Tarihul Islam, juz'i na 3, shafi na 317. Na ya fito ko? Wancan azawajin din yana ganin sai an nemo wani wuri mu ko sai mun gama Tambihul Ghafilin mu ta karanta na ban ji ba. Eh, ne wurin ya kamata ya tsaya ko ai Tambihul Ghafilin din ne da nisa inda muke zu. To idan Allah ya mana tsawon rai kuma. To shine nan yake cewa aka ce qala kuntu atufu bil Ka'aba, yace wata rana ina dawafi a Ka'aba, ina ta zagaye ina dawafi. Idan rajulun yaqulu, sai naji wani mutum yana cewa Allahumma ighfirli wa ma azunnu an taghfira li, yace ya Allah ka gafarta man duk da bani zaton zaka gafarta man. Ku ji fa yadda yake cewa, yana cewa Allah ya gafarta mai, amma kuma sai ya ce kai, duk da dai bana zaton zaka gafarta man, a ganin ba za ka yi man gafara ba. Wannan yana ya mazo cikin Al'awasim min Alqawasim, hadda labarin dogo sosai. Fa qultu ya Abdullah, ma samitu ahadan yaqulu ma taqul, yace ni ban taba jin wani yana yi makan shi irin wannan adda kamar yadda naji kana yi makanka ba. Ni ban taba jin wani yana yi makan shi wannan jafa'i ba irin naka. Saboda haka sai ke cewa qala kuntu wato a'taitu ko lillahi ahadan, yace nayi ma Allah alƙawari ne. Dalilin da yasa yake wannan maganan, wai yayi ma Allah alƙawari, yayi rantsuwa, ya rantsiya alƙawari, in qadartu la al ko an altama wajha Uthman illa latabtuhu, yace in har na samu ikon da zan iya marin fuskar Uthman bin Affan, to sai na mare shi. Alƙawarin da yake nan, yayi ma Allah alƙawari, duk da ya samu dama ya mari Uthman bin Affan, to shi so yake kafin rayuwar shi ta kare sai ya mari Uthman bin Affan. Kun ji fa? Yace ana nan ko falamma qutila, yayin da aka kashe Uthman bin Affan, wa wudi'a ala saririhi fil baiti, aka ajiye shi akan gadon shi a cikin gida. Ba an zo cikin da aka kashe shi, ai ajiye shi aka a cikin gida, aka ce kowa sai dai shiga mai sallah, dan kada fito da shi fitina ta ƙara tsanani. Ce to mabiman da suke abin ƙaunar shi su shiga cikin gida su yi mai sallah. Wannan su yaji'una yusalluna alaihi, mutane suna ta zuwa su ne mai sallah a cikin ɗaki. Fadakhaltu, yace shi ma shi sai ya shiga, ka anni usalli alaihi, ya shiga kaman shi ma zai mai sallah. Ya fito dan Borno, kana ta ji na bada labarin da ka yau gashi kana ganin shi a littafi ko? Taw shikenan ya shiga shi ma kaman zai ma Uthman bin Affan sallah. Fa wajadtu khalwatan, yace sai na sa'a na samu kaina cikin ɗakin daga ni sai shi, ba kowa a ɗakin. Farafatu thawba an wajhihi, da na shiga ko na buɗe wannan tufafin daga fuskar shi, walihiyatahu, da gemunsa na buɗo, walatamtuhu, na gaura mai mari. Ku duba wannan irin rashin imani, in ba dan shi'a ba zai wannan aiki? Gawa kuma irin ta wannan jijjige, Wanda ku tuna fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana ba mu labari, Ummul Mu'minin take ba da labari, ta ce wata rana manzon Allah yana zaune a gida irin zaman shi na cikin gida, sai ga Sayyidina Abubakar ya zo, babanta kenan, yayi sallama, ya nemi izini ya shigo. Manzon Allah ya ce shigo. Bai canza zaman shi ba, yadda yake zaune a zaman cikin gida, yadda ya zauna cikin iyalinsa, kawai yana zaman shi haka nan. Ha, Sayyidina Abubakar ya zo ya gama abin da zai iya tashi ya tafi, yana nan yadda yake. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo, shi ma ya sallama, annabi yana wannan zaman nashi bai canza ba, ya ce mai shigo, ya shigo, shi ma ya zo suka yi maganan da za su yi suka ita Ummul Mu'minin tana gani, tana ta kallon wannan abu. Ha, shi ma ya gama ya sallama ya tafi. Ta ce ana nan sai ga Uthman bin Affan ya zo, yana yin sallama sai kawai ta ga manzo Allah ya gyara zaman shi, ya tashi zaune, ya gyaggyara, ya rirrife inda ba zaman shi irin na ɗazu ba. Shi ma ya shigo, suka gama maganganunsu, suka gama suka tafi. Ita ko dama mai lura ce, ita ce ya Rasulallah, babana ya zo, ga matsayina yadda nake a wurinka, ga matsayin shi yadda ba na surkuta ba kenan. Ta ce gashi ni ga yadda kuke, ga yadda matsayina a wurinka da shi yadda yake, amma na ga kayi zaman ka na cikin gida baka canza ba, da ya zo kuka gama abin da za ku gama ya tafi. A'a, ga kuma baban Hafsa shi ma ya zo, ga yadda yake a wurinka, ga Hafsa a cikin gida, suriki kenan ko, shi ma baka canza zaman ka ba, yadda kake haka ka zo ka zauna kuka yi maganan ku kuka gama. Amma da Uthman bin Affan ya zo radiyallahu anhu, sai na ga ka gyara zama, ka canza yadda kake ɗin nan, kuma ka zo kai, menene hikima abun? Sai ya ce ya za a yi ba zan gyara zama ba, wanda mala'iku ma na jin kunya shi ya zo wuri na, balle ni, ani zo ji kunya. Ya ce mala'iku na jin kunyan Uthman bin Affan, saboda haka ina jin kunyar shi, ina jin nauyin shi, tunda mala'iku ma Jibril, sauran mala'iku suna jin kunyar shi, shi ni ma nake jin nauyin sa, ina jin nauyin shi, yasa na ga ba zan iya zama irin yadda nake yadda waɗancan suka zo ba. Ba rena su aka yi ba, kowa da nashi manaƙib ɗin, kada wani ya tafi can ya je ya ce kuma dan wani shi sai in an nufi karatun za a yi hanyar Kano sai ya Birnin Gwari ga nan har Lagos. Birnin Gwari ta gangara ce, ta gangara da Birnin Gwari zuba kyau, ya je ta aikin David ɗin ka kai cikin daji. Eh, now? In ba ki David ɗin shi to kaji. Daga nan karatu ya ƙara ɓacewa. To, saboda haka wannan shine hikima abun nan. To, amma ku kalli wannan aka zo kuma bayan haka nan kafin fa a yi mai wannan sai da ya zauna a cikin masallaci ya gaya ma mutane, ya ce a daina faɗan nan saboda ya yi mafarki an wayi gari yana azumi kuma an yi ruwa a wannan lokacin. To ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mai Uthman, ka yi haƙuri mutanen nan su kashe ka, fitinan nan ta yi yawa, ka zo ka yi buɗe baki da mu a aljanna kawai a bar rikicin nan shikenan. Kuma ran da ya maganan nan sai gashi kuma wannan alamomin da aka nuna mai an yi ruwan yana azumin kuma gashi wannan abin ya dawo ya ce mutanen nan ku kawai a ƙyale kowa ya koma gidan shi a banni kawai da abin nan ba. Ya zo shi ya shiri ya yi wanka ya koma ya kimtsa ya ce to shikenan ga abin da za ya ɗauki Ƙur'ani yana ta karanta. Suka zo suka haɗo abin da suka haɗo suka diro suka zo, matar shi ma ta zo ta tare suka sare mata hannu, shi kuma aka sare shi aka zubar da jininsa, jininsa ya tafi cikin Ƙur'ani inda yake karatu, ya je ya zagaye wani wuri fa sayakfikahumullah, ya kewaye wurin. To wannan shine wannan duk da wannan hayaniyan da wannan rigiman da waɗannan abubuwan da gani, shi tun da ya riga ya ɗauki alkawari sai ya marai, bai marai yana raye ba, yanzu bayan ya mutu ɗaya daga cikin mutane 10 da aka masu bishara da aljanna, amma ya je buɗe ya kifa mai mari. A yayin da fa ku duba wasu fa zowa suka yi 'ya'yan sahabbai ne suka koma su gurin su ma su samu kusanci da 'yan aljanna, tunda Sakina ɗiyan Hussein da kuma wannan ɗiyan Abu Talha, ya ma sunanta Zainab ko Aisha ko Aisha binti Talha, yawwa Aisha barakallahu fi Aisha binti Talha, binti Talha bin Ubayd, ya ce shi zai yi ƙoƙari sai ya aure su, ko da zai masu sadakin da ya kai kayan raƙumi sai ya aure su, saboda me? Iyayensu 'yan aljanna ne. Saboda kai suriki da ɗan aljanna, ya ce ai ba abin da ya fi wannan, kana da suriki ɗan aljanna, ya ce babban abu ne. Mu ko yanzu kawai ina zun zurutu kawai mutane faruwa komai Kawai da mutane suka sani kawai sun surutu, kawai kuɗi suka samu kawai abin da ba wacce suke kallo ba. Shi zai kai kuɗin don ya samu ɗan gidan ɗan aljanna. Ya ce ko kayan raƙumi za a yi, kuma himma aliya, sai da ya nemo kuɗin nan ya yi masu kayan raƙuman nan, sai da ya auro waɗannan 'ya'yan. Ya samo can Sakina diyar Hussein, nan ya samo wannan Aisha diyar Dalha bin Ubaidil, Talhatu bin Ubaidillah. Ya samo su, ya ce yan wasa ne ka samo yan aljanna ƙarƙashin ka, baban iyayensu yan aljanna ne, yan aljanna, kana da 'ya'yan yan aljanna gidanka. Ai kaga wani abu ne ka nemo na kai ma ka samu ta dalilin wannan. Yanzu dan aljanna ne ya maku adda, ka san dai baka zuwa ka auri diyan mutum bai ce Allah ya maku albarka, Allah sa albarka a cikin auren nan ba. To dan aljanna ya ma wannan, ya ka gani injiniya, ya kaga wannan abu? A zo a ɗauko ɗiya ɗan gidan ɗan aljanna, ai sai ya maka adda. Kullum ma adda zai riƙa maku, to Allah ya maku albarka, Allah ya maku, kuka zo gaishe shi, Allah ya maku albarka, in shi ya je gidan, to Allah ya maku albarka, Allah ya tabbata, Allah ya maku kaza. Dan aljanna, haba malam. To saboda haka shi ko wannan shi ya tashi dan aljannan ya mara, ya buɗe shi bayan ya mutu, ya kifa masa mari. Ku ji gashi nan dai, ya ce ya buɗe wannan mayafi da ya gan shi ba kowa a ɗakin nan sai shi, ya buɗe mayafin, ya buɗe fuskar shi, ya kalli gemunsa, saboda Uthman bin Affan duk cikin khalifofi shi ya fi kowa dadewa, shekara 80 da wani abu yayi. Sayyidina Abubakar 63 ya, kamar yadda manzon Allah ya 63. Sayyidina Umar 63 ya shi ma. Sayyidina Ali shi 50 da ma wani abu yayi, wajen 54 ko 56 haka yayi shi, shi ma ya wuce. Amma Uthman bin Affan 80 da wani abu yayi. Dattijo ne bi ma'anar kalma, ya tsufa sosai. Sannan kuma ga tarihi mai kyau, sawabik masu yawa ga sunan ikon alkhairi. Amma duk da haka wannan mutumin ya buɗe ya kife shi da mari. Yanzu irin wannan, koda a ce mutum dai yana da tunani, kamar yadda nake gaya maku maganganun nan, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye mutuncin kanmu, mu yi abin da za mu riƙa samun lada, mu daina yin abin da zai zo ba mu samun lada, ƙarshen ta ma sai ya ja mana zunubi. Sannan ne muku magana nan, na ga wasu sun zo sun sanyo abin suna ta sa suna ganin kama abin nan da gaske nike yi. Mutum ya zo ya sa shugaban ƙasa gaba, ka sa dattijo gaba ka dinga zagi har ka tsallaka ka zago baban shi da maman shi. Wallahi wannan duk inda ka dogara da shi, ni a fahimta ta rashin mutunci ne na ƙarshe, rashin mutunci ne na ƙarshe. Domin ko a kasuwa ka haɗu da mai irin wannan shekarun, a ce yau wani abu ya haɗa ka da shi, a ga kana ta nuna shi kana kunduma mai zagi, wallahi masu mutuncin suka ganka sai sun ce habawa ne ka ba da kai kawai, yanzu mai wannan dattijon yayi ma kake kunduma mai wannan irin zagi, kana nuna shi kana zagi. To balle a ce shugaban ka, shugaban ƙasa ma gaba ɗaya, mutum kawai ya samu bututu kawai dan an ɗauka shi shugaban mahaukata ne, kawai a zo a ce me zaka ce, ya dinga kunduma mai zagi, yana zagi da baban shi da mahaifiyarsa, wanda in ma kaddara ma shi yayi ma, to mahaifansa su me suka yi ma? Kuma fa kakku manta nan da aka ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim, baya halatta mutum ya bayyana wani abu mara kyau na magana sai wanda aka zalunta. Shi ma wanda aka zaluntan nan, malamai da suka zo tafsirin nan suka ce da za ka sauma ma kanka lafiya in an zalunce ka, to yi ma mutum in magana za ka yi daidai da abin da ya ma, ko kuma ka huta ka ce Allahumma khallis haqqi minhu, ya Allah ka karɓar min haƙƙina daga wurin shi. Amma zagi ba ɗabi'an musulmi, ba hali ba ne daga cikin halin musulmi. Sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi, kana musulmi ka riƙa zagin dan uwanka musulmi, fasikanci ne. Wa qitaluhu kufrun, ya kashi kuwa kafirci ne ma. Dan haka yi mutum yana da addu'an da zai yi, cewa aka yi maye ma shugaban shi addu'a Allah ya shiryar da shi, ya bashi yadda zai gane yadda zai taimaki mutane ya abu nan ɗinsu. Wani daga cikin magabata cewa da yana da addu'ar da ya san in yayi za a karɓa da yayi, to zai roƙa ma shugaban shi ne da yake shugabantar shi addu'an nan cewa Allah ya taimake shi ya kaza. To mu menene namu da za mu yi ta wani labarin ma ƙarya ne kawai, za a bubbulo shi a mulmulo shi kawai ka je kai, kuma wani ko ma ka ji shi bai da amfani, bai da ba abin da zai ma. Ni tsoron da nike mana mai ta zagin mutanen nan tun daga gwamna har wanda yake shugaban ƙasa, kai ta zagin shi, kai ta zagin shi, kai ta zagin shi, shi bai sani ba ma, bai ci ma ba, bai sha ma ba. Malam aje ranar lahira ya kwashe ma lada, wallahi ya je kwashe ma lada. Ka yi karatun ƙur'ani, ka yi azumin nafila, ka yi sittu Shawwal, ka yi ayyamul bidi, ka yi Litinin da Alhamis, ka yi Arfa, ka yi wane ne, kullum kana ta yin Litinin da Alhamis, Litinin da Alhamis.
Wani shi ko yana ta shan abincin shi, yana shan juice, yana shan nama, yana morewa. Ya je ranar lahira kuma kawai kwashe ma ladan azumin na a biya shi da zagin da kai mai. Tunda wallahi in an je da zagin nan ba yadda za a yi, ko akwai naka wani abun to a ɗebo na kowa, ba shi kenan ba. Ku duba fa nan muka yi maku karatu nan jama'a, ku tuna maganan nan. Ni fa ina gaya maku ne, in za ku riƙe ku riƙe, in ba za ku riƙe ba ni ta kaina ni ma niki. Amma nan aka zo aka ce mana wani ana maganan hisabi da tsananin yadda za a je ranar lahira a yi hisabi. Ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ya ce ka sani ina da bayi, bayi fa ku ji maganan bayi. Ya ce yana da bayi, bayin nan wata rana sai mu sa su aiki sai ba su yi mana daidai ba, sai mu zazzage su, wani lokaci mu doddoke su ma. Kun ji daga zagi ya faru ko? Bawa, bawanka. Ya ce muna da bayi sai mu zazzage su in sun yi mana ba daidai ba, wani lokaci sai mu doddoke su in sun mana ba daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa, ya ce idan aka je lahira, ba ka karanta Qur'ani ba da aka ce wa nada'u mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, an karanta, ya karanta. Ya ce to idan aka je lahira za a kwatanta zaluncin da suka yi ma da abin da suka yi ma ba daidai ba, da kai kuma dukan da zagi da kai masu su kuma sai a kwatanta. Idan ya kasance wanda kai masu bai kai wanda su suka yi ma ba, to kana da rara, kana da sauran abin da za ka amfana da shi. Idan aka kwatanta abin da kai masu daidai da wanda su ma suka yi ma, to la laka wala alaika, ba matsala kenan, da sauƙi. Ba ka da basu, ba ka bi bashi, ba bashi, an yi daidai da daidai kenan. Idan kau aka auna zagin da kai masu ko dukan da kai masu ya fi su abin da suka yi ma, to nan ne fa za a shiga matsala. Domin za a ɗauki ayyukan alkhairinka a ɗebo a biya ma bashi, ai ma biyan bashi, to za su kwashe ma lada kenan. Ummul muminin ita take ba da labarin, ta ce sai ta ga bawan Allah na ya koma gefe kawai ya fashe da kuka, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Bayan ya gama kukan nan sai ya dawo kusa da manzon Allah, sai ya ce ya Rasulullah, gaskiya idan muna zaune da bayin nan, zagin nan ba zai yi mu daina ba, saboda bayi bawa yana da matsala, za ka sa shi abu ya kima, za ka sa shi ma ba daidai ba, za mu zage su kuma za mu doke su. To amma ni abin da na gani kawai bayin nan nawa na ‘yanta su gaba ɗaya, su je su yi ta kansu, ni ma in ta kaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sama ma kanka lafiya, dan in ba haka ba zai wuya wuta ba ta shafe ka ba. Ku ji fa, ya ce ka sama ma kanka, ka nema ma kanka lafiya, dan in ba haka ba zai wahala wuta ba ta shafi mutum ba. Naka yin za ku riƙe, ku riƙe. Ka je ka shiga bututu, ka ga wata magana babu tabbas, a ce ka tura ma wasu, ka bita da zagi, kai comment, ka zazzagi shugaban ƙasa, ko ka zazzagi gwamnanku, ko ka zazzagi wanda yake shugabanku. Wallahi wannan abun an ja ma masifa ne kawai, idan wani amfani ba abin da kuma za ka samu sai dai masifar da za a kwashe ma aiki ranar lahira. Ka je ka yi saukar Ƙur'ani so 10 watakila a Ramadan, ka je a kwashe suka cokam, ai ma biyan bashi. Ka yi Ramadan ɗin, watakila ka yi hajji, ka yi umra, ka yi tilawa, ka yi sadakoki, ka yi salloli, ka yi ƙiyamun laili a lokacin wanda kake zagin na yana ta bacci. Ka yi azumin nafila, ka yi nafilfili, ka yi ranakun da aka kekkeɓe na cewa ai azumi muhimmai da aka ce kakkai wasa da su, sittu Shawwal ka yi, 10 na ayyamul bid, ranar Litinin da Alhamis, ranar Arfa, ranar Tasu'a, ranar Ashura, farkon Muharram, duk ka azumce su. Malam a ɗebe su kawai amma biyan bashi. Kuma babban masifai shine idan aka gama kwashe ma lada babu, zunubin su fa za a riƙa ɗauko ana lafta ma. A nemo zunubin da baka san an yi shi ba ma, baka taɓa yin irin shi ba, kai ko mafarkin shi baka taɓa yi ba. Hamza bacci ba kake. A ɗauko shi a lafta ma. Mutum ya je wuta ya shiga cikin masu zunubin da bai taɓa yin zunubin ba, sun san ka a mutumin kirki, su gan ka yau an kawo ka cikin su a wuta, su ce wane kuma ya aka yi ka zo wuta?
Ya ce mutuncin mutane, ya zazzagi su wasu ne, ya zazzagi su wane ne, ya zazzaci mutuncinsu, ya zubar da mutuncinsu, ya zage su, aka kwashe ladan shi, aka yi mai biyan bashi, aka lafta mai zunubansu. To sai a shiga ji. To wala ka ni dai ina ba ku shawara, ka kama bakinka. Waɗannan abubuwan nan ka daina zama majalisar hira inda za a yi ta magana su, tunda ba ka iya hana mutane, sai kai ka daina zuwa majalisan ba, shikenan ba. Ka san wannan majalisa aikinta kawai kullum za a ce ma to ina labari, me ya sabon labari, a ɗauko labarin da baka san shi ba. Wani shi kullum shine sarkin ba da labari, ya ta ba da labari, ana zagin mutane, a gama ya ba da labarin, wani labarin ƙarya ne ma kawai, shi dai kada a ce mai wata ran ba labarin, kawai kullum sai ya ba da wanda ya ga dama, kai kuma ka yadda. To ni dai ina muku nasihan wannan abun, kuma na sha gaya muku ba sani suka yi ba, ni ne na fahimta ta ce, ba wanda ya sani. In ma ka je ka yi wata fahimta a wani wuri, riƙe waccan, ban manta wani, amma ni fahimta ta ce, kuma ni akan haka nake. Haka ni ban ga amfanin zagin su ba, ban ga abin da za a samu ba. Lema mutumin da ya girme ka, ya haife ka, kawai ka riƙa zagin shi, zagi na rashin mutunci, ka zage mahaifansa ma, wanda kuma su ba su ci ba, ba su sha ba, ba su ma san an yi ba ma, ba sa ma nan ya zama haka. To saboda me mutane na ganin kaman su in ka shahara kai mara kunya ne? Wanda aka ce inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwatil ula, yana daga cikin abin da mutane suka riska daga cikin zantukan annabawan farko, idza lam tastahi fasna ma shita, in kai baka da kunya to ka aikata abin da ka ga dama. An ƙyale ka ne ake nufi kenan. In kai mara kunya ne to yi abin da ka ga dama. Ya fito ko? Mun gama wannan. Saboda haka wannan mutum ya je ya zagi, ya mari khalifa ko wa Uthman, ya abun nan ba. Qala ibn fa nazartu ila yadihi, ya ce da ya marin nan, wala tamtuhu fa aibasa Allahu yadi al-yumna, sai Allah ya busar da hannun shi. Sai nan take yana marin Uthman bin Affan, sai hannunsa ya kekashe, ya bushe tabba, kaman ma bai taba zama abun nan ba. Fa asbahat kal khashabati la tataharrak, ya ce hannun nan sai ya wayi gari ya koma kaman katako, ko motsi hannun baya yi kwata kwata, ya kekashe ya bushe kayau. Saboda kamari wannan ka zauna lafiya. Qala Ibnu Sirin fa nazartu ila yadihi fara'aituha yabisa. Muhammad bin Sirin ya ce ni ma sai na kalli hannun, na ga hannun nan ya kekashe gaba ɗaya, ya bushe kamau. Wa Uthmanun khalifatu thalith al-mazlum, kutuna fa Uthman ɗin nan shine khalifa na uku wanda aka zalunta. Fawwada amrahu ila rabbih, ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah ne, kuma aka mai wannan. Faqada Allahu amrahu wa nafadha qadarahu, Allah ya zartar da umarninsa, ya zartar da abin da yake so akan abin da ya tsara masa. Waja'ala man zalamahu ibra, ya sanya duk wanda ya zalunci Uthman sai da aka nuna mai ƙarshen shi bai kyau ba. Duk wanda suka shiga cikin wannan rikicin suka ba da goyon baya aka wulaƙanta Uthman bin Affan, sai da aka nuna mana ƙarshen su. Ku karanta cikin wancan Al-Awasim min Al-Qawasim, zaka ga ƙarshen su bai kyau ba. Wallahu azizun dhuntiqam, Allah tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne, sannan kuma ma'abocin yin azaba ne ga wanda suka yi ba daidai ba. Da'il maqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyal bali ma bayna tarfati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Yace da'il maqadir, ka ƙyale abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara, tajri a'innatiha fi a'innatiha, ka ba su su tafi a kolo, su kai kololuwar su duk inda suka aka tsara su za su kai, ka ba su su yi sama su kai har ƙarshen inda aka tsara masu. Wala tabitanna, kada ka yadda ka riƙa kwana illa khaliyal bali, face zuciyarka baka jin haushin kowa. Idan kana so ka zauna lafiya, ka huta, kada a ɗeban ma aiki, to kar ka yadda ka kwanta bacci kana jin haushin wani. Ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya wanke ma zuciyarka, ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke, ya cire ma dukkan wani sahim na cikin zuciyarka na damuwa, na jin haushin wasu. Ka roƙi Allah ya cire ma wannan abu. Kullum abin da za ka kalla, in ma menene, in wane ne, ba dai wanda zai zo. Ku duba wani da aka tambaye shi, ya aka kai baka jin haushin komi, hankalinka kwance, ka samu wannan matsayi? Ya ce tashin farko abin da na fara tunawa, na gano cewa arziki na nawa ne, baya zuwa wurin wani, kuma na wani nashi ne, ba zai zo wurina ba, kowa da nashi. Sannan na gano Aiki na wanda aka sa ni ba wanda zai man, in ban yi ba ni ne ban yi ba, ba wanda zai man aiki na ni na, saboda haka sai na dukufa kan aikin da ke gabana. Ya ce sannan na tsaya na yi tunani cewa duk inda Allah baya so ya ganni a wurin, to ina jin kunya ya ganni a nan naje. Duk inda yake so ya ganni kuma ina jin kunya ya neman wurin bana nan. So da haka ni shikenan sai na ƙyale kowa, bana jin haushin kowa, bana tunanin kowa. Ba kuma can da aka yi magana dan aljanna ba, ba haka ya ce ba, da aka zo aka ba da labari. Abdullahi dan Amr dan As ya zo gidan shi ya ce shi bai ga wani aiki sabo ba. Ya duba ya duba kwana uku bai ga wani aiki sabo ba. Ya ce abin da ka ganin nan dai shi nake yi. Bayan ya tashi zai fita sai ya ce akwai wani hali wanda nake da shi, wataƙila shi bai zama ma wani muhimmi abun nan ba, ni ba na jin haushin kowa. Ya ce in na ga wani ya samu nika na san daga Allah ne, in ni ma ban samu ba sai in roki Allah, na san daga Allah ne. Allah shi ke rabon arziki, shi ke badawa, shi ke hana, huwal mani, huwal mu'ti, huwal mani, wan nafi, huwal dar. Saboda haka ni na san haka, saboda haka bana jin haushin kowa. Sai ya ce to a nan ne ka sha da mu, can wurin muna tare, amma a nan ne, ashe ta nan ne ka tsere mana. Ya je ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, aka ce wannan halin shi yasa ya zama dan aljanna. To kakka yadda ka riƙa kwana, wala tabitanna illa khaliyal bali, kada ka yadda ka riƙa kwana face zuciyarka baka jin haushin kowa, zuciyarka wankakka. Ma baina tarfata ainin wanti bahati, ma baina tarfati ainin wanti bahatiha. Yace kaga tsakanin kiftawar ido da budewa, ka rufe ido ka buɗe, tsakanin ka runtsa ido ka buɗe, tsakanin wannan lokacin yughayyiru Allahu min halin ila hali, Allah yana iya canza wani hali zuwa wani hali. Daga ka rufe ido ka buɗe, Allah zai canza wani abu. Yanzu yanzu nan Allah sai kaga ya canza wani abu. In kana tunanin wani abu ne gashi nan yanzu yanzu sai kaga kasa ya kucce ko menene kaga ya canza. Haka shikenan, ɗaya kenan. Wa an shada ba'duhum, ya ce ya ghadiyan fi ghaflatin wa ra'ihan ila mata tastahsinul qaba'iha wa kam ila ko wa kam ila kam wa kam ila kam la takhafu mawqifan yastantiqu Allahu bihi aljawariha ya ajaban minka wa anta mubsirun kaifa tantakibu ay tariqal wadiha. Yace ya ghadiyan fi ghaflatin, ya wanda ke sammako kai cikin shagala, kullun shagala kana ciki kai sammako, ya ghadiyan wa ya ra'ihan kenan duka gaba ɗaya, ya wanda yake safiya yana yin yammaci, fi ghaflatin cikin shagala, ila mata zuwa yaushe ne kai tastahsinul qaba'iha kake iya gano abu marasa kyau ka gane wai ba su zuwa yaushe ne kake kyau abubuwa marasa kyau, har yaushe kake ganin su masu kyau ne kai bayan munana ne. Wa kam, wa kam, yaushe, so nawa, so nawa, la takhafu mawqifan, baka tsoron faran da za a titse ka gaban Allah. Wai kai sai yaushe ne zaka ji tsoro? So nawa, so nawa ne baka jin tsoron mawqifan, ranan da za a tsare ka a gaban Allah, yastantiqullahu bihil jawariha, ranan da Allah zai nemi gaɓoɓinka su yi magana. Baka jin tsoro ranan da har zuwa yaushe ne zaka ji tsoro ranan da Allah zai tsare ka ya hana ka magana, ya ce gaɓoɓinka su yi magana. Ka yi kaza da wannan, wannan gaba ta ce ta yi kaza, wannan gaba ta ce da ita aka yi kaza, wannan gaba ta ce ta yi. In mutum ya ga azaba ya tambayi gaɓoɓin ya ce lima shahidtum alaina, wai dan me kuke ba da shaida a kanmu? Bayan kuma wannan zai ce saboda ku ne fa ne ta hayaniya, duk haya gagar da na yi ku nike karewa, ku nike makaza, ku nike makaza, to ku saboda me yanzu kuke ba da shaida a kanmu, ku neman mummunan shaida? Sai su ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Ai abin da ya sa muka yi magana, an taqana Allah, Allah ne ya sa mu yi magana, alladhi antaqa kulla shay, wanda Allah shine ya ce komai ya magana. To yanzu shi ya sa mu yi magana, kuma ba son mu ba ne, amma an sa mu an ce sai mun yi magana mun ba da shaida kan. Wa huwa alladhi antaqa, shine wanda ya sa komai ya magana, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa wurin shi za a koma. Da aka ba mu da laifi, mu ba mu abin da za mu yi, dole mu yi magana. To ba ka jin tsoron wannan rana? Ba ka jin tsoron wannan rana? Ko ina kika taba magana guda ɗaya mutum zai yi ta ja mai masifa tun a nan duniya kafin a je gara ma ta nan. Ku duba, ana ba da wata kisa, na taba faɗi maku ita nan, ana magana akan mana darajar Imamuna Malik, ana maganan tun yana matashi, duk da akwai tamrid a cikin kissan dai, amma dai an kawo ta Cewa daga cikin shuhurarsa da ya yi, wata rana yana matashi, sannan bai wuce bai kai ma shekara 20 ma, aka samu wata qadiyya a Madina. Aka ce wata mata ta mutu, shikenan sai aka ce wata mata ta je ta yi mata wanka. Da ta je mata wanka, ta ne mata wanka, kawai da ta zo taɓa wajen al'aurata sai ta ce nan wurin Allah kaɗai ya sa abin da aka yi da shi. Tana tuhuman ta kenan ko? Ta ce nan wurin Allah kaɗai ya san iya tsiyar da aka yi da nan. Sai hannunta ya liƙe a wurin. Aka yi ta fama, aka yi ta fama, ya za a ɓamɓare hannun nan daga wurin nan, hannu bai ɓamɓaru ba. Aka rasa yadda za a yi. Wasu suka ce a datse da hannun a tafi da shi kawai makabarta haka nan. Suka ce ai kuma dan ya ai dai shi ma aibi ne. Wasu suka ce to a yanko can da hannun tare. Aka ce haba, shi kuma ya aibi ne, ya za a yanko jikin mamaci da abin nan ba. Aka rasa yadda za a yi. Aka yi ta tambayan malamai, ana saɓani, aka yi ta tambayan malamai. So ne ya kawo shawara, ya ce kun san fa akwai wani matashi nan, ɗalibin malam, ya ma sunan shi Rubai, abin nan ba, Rabi'a, abu akwai ɗan ɗalibin Rabi'atul Ra'i a nan, jijjige ne tun da yana, duk da yana da ƙuruciya, ba ku zo ganin aje a shawarce shi. Aka je kuwa suka samu Imamu Malik, aka yi mai maganan wannan matsalan. Sai ya ce a kai shi wurin da abin ya faru. Aka kai shi ɗakin mamaciya, ga wannan liƙe, ya ce kowa ya fita. Ya ce tsakaninki da Allah zan tambaye ki, lokacin da kika zo yi mamaciyar nan wanka, akwai wata magana da kika faɗi game da ita mara kyau? Ta ce gaskiya ta faɗi. Me kika ce? Ta ce da ta taɓa ta can wurin sai ta ce wannan wurin Allah kada ya san abin da yadda aka yi da shi. To kin ga kin mata ƙazafi ne, kin mata tuhuma, kin tuhume ta da ƙazafi. Na haka yanzu ba abin da za a yi shi a istinbaɗi nashi da ijtihadinsa shine a zo a yi mata bulalan ƙazafi, cewa ta yi ma wani ƙazafi, yana sa ran in an yi haka an mata haddi, Allah zai warware matsalar nan. Aka zo ko na aka bulale ta, ita mai magana, ana gama bulale ta sai hannu ya cire. To gobe ma wata ta ƙara. To ku kalli irin wancan, in an ce mutane ne kawai haka nan wanda ba a gaya mana, ai ba a gaya mana matsayin matar ba cewa wata babba ce cikin sa, abinda dai ba an ci mutuncin ta ba har bayan ta mutu ma aka ci mutuncin ta, amma ga abin da ya faru. Kuma ku kun san dai ai a tunanin mutum, ai tunda wata mace ce ta mutu har aka nemo wata ta mata wanka, ai ita ma mai wanka ana sa ran akwai alaman salahiyya tare da ita ko, shi yasa aka nemo ta ma ta yi wanka. Amma duk da kun ga abin da ya faru, kun ji abin da ta ce, kuma kun ga abin da ya faru. To yaya mu? Dole haka shine nan, dole haka gabobin nan za su yi magana. Ya ajaban minka, ya ce kai akwai abun mamaki gare ka da abun ban haushi. Wa anta mubsirun, kana kallo da idanunka da basirarka kana gani, kaifa tantakibu tariqal wadiha, a yanda kai tan ai tan tanakkabta at-tariqal wadiha, yanda kake bauɗe ma hanya wadda take gata a fili, kai kuma ka koma kana bauɗewa. Ga hanya a fili mai faɗi shararra ce, zaka iya bi tangaran miƙaƙƙa, kai ko kana bauɗewa. Tanakkabta, barakallahu fi, yadda kake bauɗewa, kana ganin ga hanya mai kyau amma ka kifar da kanka, ka kauce daga hanya. Wa qala ba'dhum Allahu yadri kulla ma tudmaru, ya'lamu ma tukhfi wa ma tuzhiru, wa in khada'ta an-nasa lam tastati' khuda'a man yatwi wa man yanshiru. Khida' yace Allahu yadri kulla ma tudmaru, Allah tabaraka wa ta'ala ya sani ko ya sani, Allahu ya allamu kulla ma tadmiru, duk ma in ka ɗauka nan Allah ya san duk abin da kake boyewa cikin zuciyarka, duk abin da ka ɓoye Allah ya sani. Ya allamu ma tukhfi wa ma tuzhiru, ya san abin da kake yi a ɓoye, ya san abin da kake yi a bayyane. Da za mu riƙa wannan tunanin malam da mun huta. Idan kin ɓoye wani abu ko ka ɓoye wani abu, Allah yana sane da abin da ke cikin zukatan nan, da wanda aka fitar fili, da ku dubi fa yawan mu nan yanzu, amma wallahi kowa Allah ya sa abin da ke zuciyar shi, da wanda ya fito fili, da wanda bai fito ba, da wanda mutum yake sakawa ma zai yi gobe, da wanda duk an sani, ta kowane Allah yana sane da shi. Allah ya san wannan. Wa in khada'ta nasa, idan ma kana yaudaran mutane, ko idan ma kina yaudaran mutane, Lam tastati' khida, ba za ka iya yaudarar man yatwi wa man yanshuru, da wanda yake naɗe littafin da wanda zai batsa shi can ba, ba ka iya yaudarar wannan. In ma za ka yaudari wani, to wannan wanda ke nannaɗe abin da ka yi da wanda zai buɗo su ranar kiyama, buɗo su a gani, shi ba ka yaudara shi. In za ka yaudari kowa, to ba ka yaudara Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan waɗanda aka sa su yi tsaro, su tattaro aikin, su tattaro komi, su zo ranar kiyama su baje ma mutum littafinsa ya gani, to ran nan ba magana yaudara. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya fahimtar da mu waɗannan abubuwa. Naktafi bi hada. Goro fa ya kusa karewa. Goro, goro, ana ta cin goro, goro ya fara bankwana shi ma. Amma fa da saura kai ashe. Da saura ashe. A, da sauran goro. Dan Borno, akwai sauran goro. Ran da za a cinye shi sai ka haɗo da biski. To, Allah ya tsare mu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.